Tambayoyin da ba su da ansa a wajen masu maulidi. Tambayoyin da ba su da ansa a wajen masu maulidi. ‘Yan uwa musulmi, a cikin irin wannan wata masu bukukuwan maulidi suke farawa. Wani lokacin ma suna taron watan da yin bukukuwan maulidi, su yi kuma cikin watan, sannan kuma su raki watan da bukukuwan maulidi. Wannan ya sa tuntuni muka yi tambayoyi ga masu maulidi. In dai maulidi addini ne, in dai maulidi yana nuna son manzan Allah da ƙaunar shi, to ku ba mu ansar wa'annan tambayoyi. Suka kasa. Farko na rubuta tambayoyi 36 zuwa ga masu maulidi, na karanta su a masallaci, na ƙalubalance su. In dai maulidi addini ne kuma yana nuna ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku ba mu ansar ɗai daga cikin wa'annan tambayoyi guda 36. Wallahi suka kasa. Abinda kawai muka ji suna faɗa shine, ai tambayoyin gaba ɗai idan ka haɗa su ba su wuce guda shida ba. Muka ce mun ji guda shidan ne, ku ba da ansa. Suka kasa. Muka zo muka yi tambayoyi guda shidda daga baya, muka rubuta su rubuce, su ne wanda kuke gani a hannuna a nan. Ina ji watakila bara ne in ban manta ba ko bariya, na samu takardar sunan al'asulu fil ibadati bi kulli muta'alliqatiha huwa tawaqqufu ala dalil ayyuha al-muhtafiluna bil maulid an-nabawi. Tambayoyin masu kan samu ansa tambaya shida, tunda sun ce shida ne, ni ko na san na rubuta 36, na ce na ji, to ga wasu shidda wanda wa'annan ba su cikin wa'ancan, ce ga wasu shidda ko karɓa, suka kasa. Tafiya ta yi tafiya, sai na sake dawowa na rubuta wata takarda da tambayoyi biyu kacal, lima wa kaif. A nan ma masu bukukuwa maulidi suka kasa ba da ansa. Wato lima ta tafi luna, don me kuke maulidi? Wa kaif, kuma ya aka ce ku yi in har addini ne? Har yanzu ba mu ji wani ɗan maulidi cikin 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a da ya iya ƙarfin halin ba da ansa ba. Yanzu an tabbe ka da me kake sallah, ai ansa mai sauƙi ce, Allah ne ya ce a yi, wa aqimu salata wa atu zakata. Haka dukkan ayyukan addini suke, dalilansu suna cikin Qur'ani da Sunna. In an ce aka ce ka yi, za ka faɗa, sai ka bar siffar sallah annabi. Annabi ya yi sallah, ya gwada masabai sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Shi kina abu ne mai sauƙi. To da haka lima wa kaif, dan me kuke maulidi, wa ya sa ku? Dan me kuke maulidi, wa ya sa ku? Dan me kuke maulidi, wa kuma ya sa ku? Ya kuma ake yi? Har yanzu babu ansa. Da aka a yau a farko farkon wannan wata na Rabiul Awwal, watan da 'yan maulidi daga cikin 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa suke rayawa da sunan son manzo Allah da ƙaunar manzo Allah. To muna ce maku ga wasu tambayoyi guda shidda waɗanda ba su da ansa a wajenku. Rashin ansa ya nuna maulidi ba addini ba ne. Abu na farko kenan. Ga tambayoyin kamar haka. Tambaya ta farko, a ina ne Allah ya fitar da jinsin maulidi? Jinsin maulidi, ina Allah maɗaukakin sarki ya faɗe shi? Ina manzan Allah ya faɗi jinsin maulidi? Don duk ibada tana da jinsi. To ku gaya mana jinsin maulidi in kun isa, in maulidi addini ne, in maulidi yana nuna ƙaunar manzan Allah. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Ku kawo dalili. Hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana? Tambaya farko kenan. Tambaya ta biyu, menene sababin yin maulidi? Menene sababin yin maulidi? Menene sababin yin maulidi? Kagin ka zo wajen ibada, za a gaya maka sallah, an yi Isra'i da Mi'raji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je sama, Allah ya farlanta mai salloli, ya dawo ya ci gaba da salloli. Sababin tafiyar da aka yi. To shi maulidi, ku gaya mana menene sababin shi. Tambaya ta uku, menene kaifiyar maulidi? Ya shari'ar musulunci, ya Allah, ya manzan Allah suka shar'anta siffar yadda za a yi bukukuwan maulidi? Domin ga sallah tana da siffa, azumi yana da siffa, zakka tana da siffa, aikin hajji na da siffa. To ku gaya mana menene siffar maulidi, don mun gani kuna tariyar watan, kuna yi cikin watan, kuna kuma rake watan. Sannan mun ga yadda kuke maulidin daban-daban ne, alhali ayyukan ibada duk inda ka je duniya siffa su ɗai ce. To gaya mana menene siffar bukukuwan maulidi, ta yadda ba a wuce wannan siffa ɗin, ba a kuma ƙari a kanta. In ku isa, muna jiran ansa. Tambaya ta huɗu, yaushe ake maulidi? Na ayyukan ibada, Allah mai girma ɗaukaka ya sanya musu lokutan yi. Sallah tana da lokuta, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Haka aikin hajji yana da lokaci, azumi yana da lokaci, zakka tana da lokaci. Kuma duk aikin da aka yi ba Allah ya shata ba, ɓataccen aiki ne, Allah bai so. Da yanzu nan za mu gama juma'a ɗin nan, sai mu tashi mu yi magariba da isha'i, Allah bai buƙata. Duk koyi da muka kyautata yi, don lokaci bai yi ba. To wane lokaci ne Allah Maɗaukakin sarki ya shata mu wani wurin da Allah ya shar'anta yin maulidi? Domin Allah ya shar'anta ma ayyukan ibada wurare. To shi maulidi a ina ake yin sa? Tambaya ta ƙarshe ta shidda shine, ya ake yin, wani so nawa ake yin maulidi a shekara ko a wata ko a mako? Domin kun san cewa duk ayyukan ibada suna da adadi. Sallolin nan guda biyar da muka saba yi, Allah ya shar'anta musu adadi. Azumi, Allah ya shar'anta mashi adadi, ayyaman ma'adudat, wadhkurullaha fi ayyamin ma'adudat. Allah madaukin sarki ya faɗi adadin yadda ake ayyukan ibada. To maulidi fa, gare ku 'yan maulidi, sau nawa ake yi? Shi za ka ke ganin maulidi bai da kan gado. Kuma duk abin da ba shari'a ba, haka za ka gan shi bai da kan gado, bai da tsari. Kowa na yi yadda ya ga dama don zaɓi son ka ne. Masu maulidi, muna jiran ansa wa'annan tambayoyi. Jama'a, wa qumu ila salatikum.